Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun saki wani zazzafan bidiyo kan lamarin sace shehun malami, wato Sheikh Bello Yabo. Amma kafin kawo muku cikakken yadda al'amarin yake, jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. 'Yan bindiga sun saki wani zazzafan bidiyo yayin da suka lashi takobin sace Sheikh Bello Yabo ko kuma kai masa farmaki. Wannan bidiyo dai yana da ke yawo a shafukan sada zumuntar zamani ya ɗaga hankalin masoya shehin malamin, yayin da 'yan bidiyon suke ta rugawa shehin malamin Sheikh Bello Yabo a shari'a, suna alwashin sace shi ko kuma yi mai wani mummunan ta'addancin kamar yadda suka saba yi. Sanin kanku ne dai 'yan bindiga sun kama malamai da dama yayin da suka kai su dokar daji, kuma sai da aka biya kuɗin fansa suka sako su. Kuma sun kama da yawa daga cikin sarakuna, sun kama su waɗanda suke da rawani, wanda sai da aka biya kuɗin fansa sannan su ma suka sallame su. Da 'yan kasuwa da sauran al'umma, babu wanda 'yan bindiga suka ɗaga wa ƙafa, yayin da hakan ya kawo naƙasu da ci gaban tattalin arziki da zaman lafiya na yankin arewacin Najeriya. Kwatsam sai ga wannan bidiyo da aka ci karo da shi a shafukan sada zumunta wanda 'yan bindigar suka wallafa, sun sha alwashin sai sun kama shehin malamin nan, wato Sheikh Bello Yabo, har da mai ashariya, kai ka ce suna zagin wani wanda yake sa'ansu ne. Wannan dai al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kamar yadda aka ce malamai magada annabawa, a ce wannan al'amari ya shafe su, wanda ya bar kan sauran al'umma ya koma kan malamai, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan ba ku manta ba dai, a kwana-kwanan nan aka wallafa bidiyon Sarkin Gobir, wanda ɗaya ne daga cikin sarakuna a yankin arewacin Najeriya kuma manya, wanda ya bayyana a cikin wannan bidiyo ya ce yana buƙatar taimako, a tallafa mai, a kawo mai kuɗaɗe na fansa domin a fanshe shi. In ba haka ba, sun bayyana cewa 'yan bindigan wa'adin shi ya kusa, in ba a kawo kuɗi ba za su harbe shi. Allah dai ya rufa mana asiri, amin.